Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. A yau bidiyon mu zai dora akan ya za a yi musan manual ɗin wannan application da ake kira Vine application. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon ba, yana da kyau a ce na yi muku bayani akan wannan application, me ake samu a kansa. Wato shi wannan application ba, ana iya graphic designing, sannan kuma ana iya ainihin blackboard animation. So yau insha Allah kafin mu shiga komai, ina so ina maka komai, ma'ana dan Allah kafin shiga cikin wannan bidiyon kai mun subscribing, sannan kai share wannan bidiyo. Abin da nake so da ku anan shine wannan bidiyon zai nuna maka cewa ya za a yi ka kirkiri ainihin wani abu, ko in ce ma wani bidiyo naka na kanka wanda kake ainihin graphics something da shi, ma'ana graphic designer. So ta dama za ga ana graphic designing, abun yana baka mamaki, sai ka rasa ta abun yake kasancewa. Na ɗaya, za ga abun ta yake kasancewa, sannan na biyu kuma za ga abun shi a karan kansa yana baka ma'ana, za ga abun yana maka joy. To amma abin da nake so da kai a ciki, ka biyo ni a cikin wannan bidiyon ka ga abin zai kasance a cikin wannan bidiyon insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da safiya, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah kan mu shiga cikin wannan bidiyon, ina da buƙatar ku yi mana subscribing, sannan kuma ku share din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Yau bidiyon mu zai dora akan a blackboard animation, ko kuma ka ce graphic design. A duba ila aka yi da mutane za ga suna ta graphic designing, blackboard animation da sauransu, za ga abun yana baka mamaki, kana ganin ta yaya za ka yi ka iya ainihin subtitle writing hand a hannunka. So yau insha Allah a cikin wannan shirin zan nuna muku ainihin manual din, kuma nuna muku ya za a yi ku fara. Kafin ku fara, abubuwan da ya kamata ku sani. Wannan bidiyon za mu nuna maka dukkan wani manual da ke cikin wannan application, sannan kuma ka san ta yaya za ka yi kai amfani da wannan application. To kafin mu tafi, abin da nake da bukata ba, idan baka da wannan application, za ka yi min magana a waya ko kuma ka yi magana a WhatsApp in sauke maka da wannan application. Ya sunan wannan application? Shi ake kira da Beam application. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana share din wannan bidiyo. Wato wannan application nake so ka sauke a cikin Play Store, ko kuma ka yi min magana in sauke maka shi. Wannan application mai suna Beam. Bari in kare maka watermark yadda zaka gane wannan application. Zan maka watermark da kyau ka ga ya sunan wannan application. Ka gan shi? So sai in maka arrow, ka gan shi, ake kira da Beam, Benime, Beam. Sai in ka sauke shi, zaka zo ka bude shi kamar haka. Wato kafin ka fara wannan aiki da wannan application ko, yana da kyau a ce ka san wasu abubuwa masu muhimmanci a tattare da shi. Wato shi wannan application yana da abun mamaki da yawa. Za ka iya haɗa abin da ba a taɓa tunani a cikin wannan application. Kamar misali, ina so in fara project, ka kuma ina so in san me da me a cikin wannan project ɗin. Kafin dai ka shiga application, yana da buƙatar idan ka shiga ka taɓa inda aka rubuta plus ɗin nan. A daidai nan gurin yana da buƙatar inda za ka ce masa plus. A daidai wannan plus ɗin nan nuna maka a daidai nan gurin. Wannan plus ɗin yana nuna maka ya za a yi ka fara ainihin project name na bidiyon naka. Kana clicking shi ɗin shi, zai tambaye ka "Name your movies", ma'ana bidiyon naka da kasance yake kake so ka yi, ka ga sa masa suna. Misali in ka sa masa suna kuma a'a, bidiyon naka yana da buƙatar ka sa masa size. Akwai wani daidai gun da zan maka watermark a nan gurin, za ga akwai inda aka rubuta wani ɗan arrow. Za ga a daidai nan gurin zan maka watermark inda aka rubuta YouTube ɗin nan, za ga akwai size na bidiyo kamar haka. Daidai inda zan ja maka arrow a nan gurin, ka gani ga 1080 size of video. Idan mutane sun duba a bidiyo yana da size, za ga gashi nan a nan gurin akwai 1080, akwai 720p, a nan akwai 16 times 9, sannan akwai 100 again 80, sannan akwai 720, sannan dai da shauran size na bidiyo. Duk mai aiki a YouTube ya san bidiyo yana da size, yana da ainihin widest and length, ma'ana faɗinsa da kuma tsayinsa. So abin da nake so da kai ba, sai ka bar shi a wannan a 1080, sai kai me ka samu mai movies ɗin naka suna. Dole kafin ka shiga cikin wannan application, ainihin movie ɗin da kake so ka yi, ka sa masa suna. Mu ɗauka kamar wannan, sai mu sa masa a Arewa. Idan muka bar shi Arewa kamar haka, to me ya kamata mu a daidai inda aka ce "Create movie" nan, daidai akwai inda aka rubuta "Create movie". In baka manta ba, gashi nan a daidai inda aka ce maka "Create movies", sai ka inda zaka kirkiri bidiyon da kana tabawa zai create, zai bude maka kamar haka. So idan wannan ya bude maka haka, ba wai yau za mu yi maka bidiyo ya za a yi ka yi bidiyon ba ko kuma kai abin nan. Muna so mu gaya maka wannan application ba yana da manual da yawa. A ina manual ɗinsa yake? Kaga daidai inda aka rubuta sticker ɗin nan, To a gurin akwai manual, abubuwa da yawa da ba ku san da su a ciki ba. Idan ka taɓa wannan sticker ɗin, kana taɓa ta ka shige ta kamar haka, zai kawo ka kamar haka. Wato farko akwai pick your work, ka ɗauki aikin ka, sannan akwai kuma drawing, sannan kuma akwai school, sannan kuma akwai electronic. So a ina ne aka rubuta wannan abu ɗan duk da nake ta faɗa? Bari muku headline, muku watermark. Kaga ga nan gurin, sannan ga nan gurin drawing, sannan ga school, sannan ga electronic. Wato abin da gurin nan yake nufi ba suna da yawa, zan ci gaba da nuna muku su. Akwai abubuwan da in zaka haɗa logo ko zaka haɗa wani abu a ciki ko zaka wani abu, wani abu ma yana da buƙatar ka yi downloading ɗinsa ko kuma ka yi downloading ɗin a ainihin files ɗin da zaka yi aiki da shi, saboda mai duk wani abin da ka sani ana iya yi da wannan application. So idan ka taɓa nan gurin, daidai nan gurin kake gani, kaga abubuwan da ke cikin wannan iyaka na wajen pick your work ɗin nan. Kaga abubuwan nan da kake gani, bari in maka watermark, za ga abubuwan da ke cikinsa suna da yawa. Daidai nan gurin kaga wannan ɗan dukansu a abubuwa ne masu amfani. Akwai mai a ciki? Akwai farko aka ce ma adding image, za ka yi adding image, za ka yi abin da nashi. Sannan akwai adding SVG, sannan akwai GIF, akwai Unsplash, akwai kuma animation. So idan ka duba daidai nan gurin, ga ganyen da aka rubuta animation. Shi ma wani courses ne inda zaka so ka shiga a ciki, kana so kai graphics din wani abu, animation, abu da zaka yana motsa da shawararsu da dai waye san graphics design. So wannan bidiyon muna so muna muku mai manual din da ke cikin wannan application, kuma da ya za a yi ka sarrafa wannan application. To daidai inda aka ce ma drawing ɗin nan, bari in ja maka line. Daidai inda aka rubuta drawing ɗin nan, in ka taba shi za ka ga akwai drawing iri-iri. A lokacin da kake so kai blackboard animation naka, ko kana so kai wani design, akwai wani abin da ya kamata ka ɗauka, ko kuma in ce ma kana so kai design ko kai wani abu da shi, to akwai abin da ya kamata za ka iya zuwa nan ka nema. To idan ka duba a cikin wannan design ɗin, akwai abin logo da kake so ka zana a gurin, ko kuma kalan abin da kake so kai, za ka iya ɗaukar sa. Akwai inda aka rubuta school ɗin nan. Shi ma idan ka zo kai clicking nashi, za ka taɓa shi kamar haka. In kai clicking nashi, zai nuna maka ainihin abubuwan da ke cikinsa. Za ka ga abubuwan da ke makaranta nan, abin da ya danganci cewar haka makaranta ce, za ka yi drawing akan shi, ko kuma a harkar abin ya danganci wani ilimi ne za ka bayar, to ana so ka nuna abin yake a nan, za ka zo ka ɗauka. Sannan kuma akwai electronic. So shi kuma harkar electronic, kamar in ce maka abubuwan da ya danganci irin wuta kenan. Kana gani idan daidai da danganci wuta kenan, kana taɓa shi za ka gani irin phone da shi sauransu da irin abun kwamfuta kamar haka. Shi wato za ka iya ainihin aikin kwamfuta a nan, ko kuma wani something na projecting, ko kuma something na games da sauransu. Sannan aka ce maka teacher. Akwai abubuwa da yawa a cikin wannan abun, zan ci gaba nuna muku, saboda me? Idan ka tashi yin aiki da wannan abun, akwai abubuwan da ya kamata ka ɗauka a ciki da baka san su ba. Kada ku manta, kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Allah kuma na subscribing, sannan ku yi mana share ɗin wannan bidiyo. The next, za mu je mu shiga inda aka rubuta furniture ɗin nan. Shi ma idan ka shige shi nan, akwai abubuwa da yake da dama a ciki. Kayan kujeru ne da waye, furniture ko ka san me ake nufi. Akwai shi pass nan. So da sauransu dai, gashi nan zan ta nuna muku yadda abubuwan da ke faruwa a cikin wannan application, saboda da dama mutane suna za su ɗauko wani application ba san ya za su yi aiki da shi ba. So idan ka duba a nan gurin ko akwai wani abun mamaki a wajen latest art ɗin nan. Akwai abubuwan da idan kana so ka ɗauke su a nan gurin, kana so ka yi amfani da su, su ma suna nan da yawa a ciki. To wannan gurin shi ma za ka iya zuwa ka zo ka zaɓa abin da ranka yake so, sannan kuma ka ɗauka. Kafin mu je dai duka ne muna nuna muku yadda mai logo ɗin yake. Shi wato shape face ɗin nan, akwai shape ɗin da ake nufin in za ka ɗauki shaping na wani abu haka, ko kana so ka zana wani arrow da sauransu da wani abu, dai akwai abin da za ka iya ɗauka a nan gurin, shi ma ka yi alama ce a nan gurin. So sai da next thing na gabansa shine mun riga da mun shiga ainihin a nan gurin, mun shiga, na gaya muku abin da ke ciki. Sannan watch, ga dai da sauran wasu abubuwa da dama. Idan ka duba a cikin wannan application yana da su. Akwai kuma social media. A inda aka rubuta social media ɗin, idan ka duba ga social media, idan ka taɓa social media ɗin nan, to akwai wani abin da in kana so ka yi ainihin na ɓangaren social media, shi ma yana nan a cikinsa. Sannan akwai car da sauransu dai. Duk abin da kake so za ka iya zaɓa. Ina irin abin da za ga mutum yana so ya taɓa ya subscribing ɗinsa a channel da waye da waye, da a cikin irin wannan abin idan ka taɓa, duk ana da shi a cikin wannan application. Za ka iya zuwa ka creating naka na channel ɗinka yadda kowa yake. Za ga irin hannu da jinjinan nan da hannu yake da kowa da waye, za ka gani kai liking da waye. Duk wannan application yana iya maka. So kada ka manta dai, idan har kuna so ku koyi wannan abu, ku kasance da mu a cikin Arewa Computer. Kuma dan Allah ku dinga mana subscribing, kuna yin share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Ina ne zaka shiga gani? Nace maka ka taɓa sticker, sannan ka taɓa sticker, a nan ne zaka zo ka ta duban abubuwan da kake, har muka tsaya muka zo daidai gurin social media. A nan social media muka tsaya. A Daidai social media muka tsaya. So ina da ci gaba da nuna muku abubuwan da ke ciki, muhimman abubuwan da ke cikin wannan application mai suna Beam. Kowa in yana so ya iya graphic design, lalle ya kasance da ya riga da ya ɗauko wannan application. Bayan ya ɗauko wannan application, sai ya sauke shi a wayarsa. So shi kuma wannan da kake gani inda aka rubuta maka abu nan na gaban social media ɗin nan, shine wanda zai nuna maka alamun in kana so ka yi mutane magana ko kai wani abu haka ka dan ba da ma'ana da mutum za ka iya ainihin ɗauka. Misali kamar wannan baby da ta riƙe kwamfuta haka, misali ka ganta a nan gurin, idan da za ka yi playing ɗin bidiyon, za ka ga yadda abin yake kasancewa. Ka gani ana rubuta mu subscribing, ka gani, ka gani gashi baby ta riƙe, an zana min baby ta riƙe kwamfuta. Abin da yake a faruwa a nan gurin, ko muna so mu gaya muku mai manual da ke cikin abin nan yana da yawa. Yau bidiyon mu ya tsaya akan ya za a yi kasan manual ɗin wannan abu. Me ake nufi da manual? Manual, abin da ake nufi da manual da wannan abun, ana nufin ka san ya za ka kai control ɗinsa. Ko mota ce aka ce ka siyo ta, baka san burki ba, baka san ya za ka kai a sa giya ba, baka san horn ba, abin zai iya baka matsala. Downloading da kai application ɗin ba zai iya nuna maka cewa za ka iya amfani da shi ba. Dole sai ka samu wani ilimi a kansa. In ka samu ilimi a kansa, sai abin ya zo baka ma'ana. So mun riga mun gama da sticker. Abin da za mu je nan, the next thing zan sake nuna muku shine menene wa'annan a box ɗin yake nufi. Ai akwai wani box a nan gurin da kake gani. Wato wannan box ɗin da kake gani, abubuwan da ka saka a ciki su ne duk za ka gansa a cikin nan gurin. Misali yanzu na saka wannan abun da saka a ciki, sannan kuma da akwai wannan, duk abin da ka saka a cikin wannan box ɗin kuma shine za ka gani a ciki. Idan kana da buƙatar ka je direct ko abin da ka ɗauka a ciki, kamar misali kana cikin wannan abu ya ga a to na riga na saka wannan, misali bari in ɗan yi playing haka. To shi kawai ga abin da aka rubuta mun subscribe now, shi kawai aka yi mun. To ina son ɗauko wani bidiyo ko kuma wani hoto na ko kuma wani abu sa, a ina za ka yi ka ɗauko shi? Sai dai ka zo ka taɓa nan gurin a cikin wayarka. Kana taɓa nan gurin daidai inda wannan abu yake, I'm sorry, bari sake maka wata maka sake ja maka shi. Daidai inda wannan yake ɗin nan, nan gurin nan za ka taɓa, shine zai baka dama da za ka shiga mai galleries na wayarka. Kaga yanzu da na shaka, ai already kaga gashi ya kawo ni galleries ɗin wayata. To dan na son ɗauko wani ainihin hoto ko wani abu haka na image, ina son ɗauke shi, ko clicking zan yi, ina clicking, ina clicking haka, na taɓa zai kawo ni haka. To misali ina son yi cropping ɗinsa, zan yi cropping ɗinsa. In na yi cropping, ma'ana ɗan rage masa girma. Kaga yanzu ga abun ya kawo shi a nan gurin. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku mana subscribe, sannan ku mana share. Wannan gurin da kuke gani, me ya kawo mun? Ai hoton hannuwa ne da wani battery da na riƙe. Ga gashi na nuna mun kuma ya cire mun wancan a background ɗin kenan. So idan kana so haka taɓa background, kana gani ba, kaga yadda kake zaka, inda kana so kai background, ka kuma yadda zai kasance ma. Kaga yadda abun yake a nan gurin. So idan har kana so ka sa wannan gurin background, ma'ana background ɗin gurin da kake so kai bidiyon ya kasance a nan gurin ko, to dole kana so ka sa background ɗin, inda zaka zo ka taɓa a nan gurin, nan zaka zo ka taɓa daidai inda na nuna ma ɗin nan gurin. Nan gurin shi zaka zo ka taɓa. Kana taɓa shi zai nuna maka gallery ɗin wayarka. Sai kuma inda kake so ka je, sai ka je ka ɗauko inda ainihin a hoton da kake so ka ɗora a gurin ya zama maka ainihin a background. Yanzu zan sake canja wani background saboda kowa ya gani. In na taɓa haka, ga wani background zai canja, sai in zo in ce crop ɗin haka, sai zo shiga. Kaga yanzu na canja, ai ga wannan background ɗin, wannan ne ya taɓa. Bari in clicking ɗin bidiyon ka gani. Ka gani da bidiyon ya kasance? Ka gani yake zana ma hannu a nan gurin. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku mana subscribing ɗin wannan bidiyon, sannan ku share ɗinsa saboda kowa ya amfana. So sai the next things, me ya rage mana mu sani a nan gurin? Akwai wani abu a nan gurin, ka gan shi nan gurin, shi ma ya kamata kowa ya san menene shi. Wato wannan za ga wani abu mai kamar caji cajin nan wanda yake nuna alamun a shi ɗin nan, ya kamata kowa ya san shi. Wato a nan gurin ba shi akwai select animation, ma'ana yadda motsin abun zai dinga kasance maka. Abun da kake so ya dinga kasance maka in ka tashi zai motsin, ya kake so yi. Ga sauran yadda za ka kalar bidiyon da rubutun ka yana so ya maka. Ko ne kana so ka zaɓi irin kalar rubutun ka, idan ka yi ya tashi wuciya, me ya kamata ya maka a nan gurin? To a nan gurin za ka zo ka zaɓi a kalar resolution animation. Abun animation, abun da ake nufin me da zai motsa ɗin, animation ɗin zai dinga motsawa, ya kake so ya kasance? To a nan za ka zo ya kasance ka zaɓi abun da ranka yake so. In ka zaɓa, sai ka clicking, sai ka sa wanda ranka yake so kenan. Muna kada ku manta, wannan bidiyon muna muku ne don mu nuna muku ya za a yi kafin mu shiga cikin project, san yaya za a yi ku san manual ɗin Bing application. So sai me rage mana a nan gurin? Za mu dawo baya. A me rage mana ba mu sani a nan gurin ba? Me amfanin wannan ainihin BG ɗin nan? Shi kuma wannan BG ɗin nake so in yi bayani akan sa yanzu. Me amfanin wannan BG ɗin? So tari za a ga wannan BG ɗin ka taɓa shi, kana zuwa zai baka colour.
So wannan gun da kuke gani shine guri ne na canja ma rubutu colour. In kai rubutu yana nan a purple, red, blue, ja, a nan za ka zo ka canja masa colour. Ta ina ne za ka dinga tattaɓa hannunka ya canja? A nan gun ga wasu aruka nan, ga wasu 'yan abun nan gurin. Nan za ka dinga taɓa su. In ka taɓa su, to a nan gun za ka iya canja masa, ka canja blue, ka sa kore, ka sa wacce tsiya ce. Dai sa wanda kake so, ka sa kala wanda kake so a nan gurin. Ok, mun san menene BG, sannan kuma mun san menene animation, sannan mun san menene ainihin sticker. Saura text. Shi amfanin text, shi wannan amfaninsa wajen in za ka yi rubutu, in za ka yi rubutun, me ya kamata ka yi? Kai typing, kai typing, kai typing, kai typing, kai typing, kana rubuta misali na gaishe ku, na gaida ku. So ka rubuta kamar haka misali, ka typing abin da ranka yake so. Nan za ka zo insert ɗin nan sai ka taɓa. Ka taɓa shi zai hau kawai daidai gurin. Sai ka janyo shi in kana so ka janyo shi, sai ka ajiye shi inda ranka yake so. Misali, sai ka zo ka taɓa shi a ainihin ka canja masa a colour daga black, sai ka taɓa nan gurin inda ka taɓa masa, inda black ɗin baya ganuwa a cikin can, bari mu bai da shi kamar kore haka misali. Muka ɗan ja, za ka tada shi kamar haka. To amma da ka zo, bari in maka mark, ka ɗan taɓa nan gurin ka ja shi haka, to insha Allahu zai ɗan canja maka kaloli, sai ka zaɓi kalar da kake so. Misali, ina so in bar shi a kore, sai in bar shi okay haka. Kun gani? So bari in ɗan yi play misali mu gani. So ka gani? Gashi na gaida ku. So menene ya kasance? Mun gama da wannan, mun san me text. Yanzu me ya rage mana abin da ba mu sani a nan gurin ba? Akwai wani abubuwa da dama da ba mu san da su ba. Su menene su? Akwai ɓangaren da zaka shiga, akwai wani abin da ake ce masa delaying da kuma da rubutunka zai yi sauri ko kuma ya zai yi rashin sauri. Akwai daidai wannan gurin, ya kamata kowa ya san da wannan. Akwai lokacin da za ka ga kai kana da buƙatar ka ainihin sanin ya za a yi a rubutu ya sauri, ko kuma ya za a yi rubutu ya ƙi yin sauri, ko kuma ya za a yi rubutun da ya kasance yana nuna ma yadda ya kamata. So a daidai nan gurin ba akwai wasu abubuwa da nake son sanar da mutane. Idan kana so na rubutun naka ya dinga yi da sauri sauri, kun san me ya kamata ka yi? Akwai nan gurin, a baran muku marking nan gurin, in ka duba an rubuta maka drawing direction, nan kuma size, nan an rubuta maka pause, nan kuma delay. Wato duk wannan abin da kake gani ana nuna maka suna da amfani. Wato idan wannan delay na farko, wannan na delay da kake gani, ana so idan ka ɗan ƙara shi, ka ja shi, ka ja shi, ka ja shi, to kaga abin da kai zai kasance yana yi a cikin mai a hankali a hankali, ba wai zai dinga yi da sharp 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 da ka zana shi zai dinga yi ba. Abin da ake nufi da wannan delay ɗin kenan. Kana so ka sa shi ya zo ya maka a hankali, ko kuma kana so ya dinga maka da sauri. To in dai kana so ya maka da sauri, zaka bar shi ba a delay ba, kuma kana so ka bar shi ya ka sauke shi a hankali. Sannan shi kuma wannan, me ake nufi da wannan wajen pushing ɗin nan, a direction ɗin nan? Kai zaka ba shi direction ɗin abin da ya kamata ya yi a nan gurin. Sannan kuma akwai size, kuma girmansa da kake so. Ka gane? Kun gani abin da nake nuna muku? Kun gani? Shi wannan size ɗin ana so a ƙara masa girman abin size. Idan misali wannan na subscribing da na yi, kaga ai na yi shi da girma, na ƙara masa girma. Idan da zan hau kan nan gurin misali, shi ma ina so in ja shi haka, za ku ga rubutu yana ja haka, ina ƙara masa girma. So abin da in kuka bi shi a hankali, za mu koya muku ya za a yi koyi graphic design a cikin hankali, a cikin sauƙi. Sannan kuma nan kuma push nan shi ma yana da ma'anarsa in ka ɗora shi, in dai za ka yi amfani da shi, shi ma yana da nasa amfanin, za ka da tura shi kenan. So me ya rage mana kafin mu shiga cikin courses ɗinmu kuma? Abin da ya rage mana a cikin courses ɗinmu mu sani saura kuma hand ɗin nan. Wai shi hand ɗin nan me amfaninsa? Wato da dama bara mu muku playing, za ka gani misali in kai playing, za ka ga ainihin yana tashi zai rubuta maka, in ya tashi zai rubuta maka, za ka ga hand ɗin yana amfani, ko kuma in ce maka shi hand ɗin yana fitowa yana yi. To shi kansa hand ɗin ana iya canja shi, a canja shi daga wata kala zuwa wani kala. A yanzu kun ga hand ɗin yadda yake nuna, wani hannu ne da biro. So idan ka zo misali, zan muku misali a nan gurin, bari in tsaida rubutu, bari in tsaida shi. A daidai nan gurin bari in muku misali. A daidai nan gurin zan yi marking. Idan ka zo ka taɓa ainihin inda hand ɗin nan yake, a nan gurin hand ɗin za ka iya zaɓa hannun da kake da buƙata. In ka taɓa, sorry, ba na yi mistake. Bari in taɓa muku inda hannun nan yake. A daidai inda hannun nan yake, sai ka zaɓa abin da ranka yake so a cikin wayannan hand ɗin. Akwai pen, akwai irin abin kazan nan da kuma dai hannuwa dai, ga hannun mace da namiji.
So wanda kake so shi za ka zaɓa. Bayan ka zaɓa, daga wannan kuma sai ka zo inda aka rubuta a music. Wato shi gurin wannan music ɗin da kuke gani, ana so ka yi plus ɗin music ko wani sound ɗin abin da kake so ya kasance ma a nan gurin. Idan kai plus ɗin shi, insha Allah zai ka haɗa shi ya haɗu da wancan ainihin abin da kai, sound ɗin ya haɗu da wannan abin, yana tafiya tare. Ok, daga wannan muke cewa mun gama nuna muku manual yadda za ku yi control ɗin bin application kafin mu shiga project. So a jira mu a bidiyo na gaba a ga me za mu kawo. Sai kun ji mu. Amma da Allah kafin mu wuce, muna da roƙonku da Allah ku subscribe, sannan ku tura mutane wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Sai kun ji mu a bidiyo na gaba.